Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai suna Duniyar Zamani TV. A yau insha Allah za mu yi magana ne akan abin da ya sa WhatsApp suke kulle wa mutane lambobi. Kai tsaye kawai kana aiki da WhatsApp zaka ga an fito da kai waje, an kuma hana ka yin wani rijista na shi WhatsApp ɗin. Sannan wasu kuma za su je registration ɗin again dai su ga yaƙi. Sannan in dai kun biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon, za mu nuna muku, za mu faɗa muku abin da ya sa hakan yake faruwa, sannan mu nuna muku abin da ya kamata ku yi wajen kare kanku ga barin wannan banning da kamfanin WhatsApp suka fito da suke ta kulle mutane lambobi dai a taƙaice. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, su daure su yi mana subscribe, kana kuma ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, ku zaɓi all, sannan ku yi mana liking. Yan uwa, ba kuma ne yasa kamfanin WhatsApp suke banning na number wayan mutum ba, sai dan suna aiki da wani WhatsApp wanda su kamfanin WhatsApp ɗin sun hana aiki da shi. A baya sun yi update kan cewa duk wanda yake aiki da wani WhatsApp saɓanin na kamfanin WhatsApp ɗin, misali kamar masu aiki da GB, za ku mafi akasari kuna aiki da GB ne saboda za ku ga kamar ya fi daɗi. To amma shi GB ɗin WhatsApp ne na ɓarayi. In dai kuna aiki da shi, kai tsaye WhatsApp za su dinga kulle muku lambobi ne, za su ta muku ɗauki ɗaiɗai ne. Dan ko a jiya akwai wanda ya kawo mun complain, ya ce wallahi gaba ɗaya sun kulle layin nasa gaba ɗaya. To layin shi biyu ne, MTN da Airtel, kuma sun kulle shi permanently, sun kulle har abada, in dai ba wani ikon Allah su dawo muku da shi ba. To za ku ga suna aiki da WhatsApp sosai. Saboda haka abin da ya kamata ku yi ku kare kanku, ya kamata dai abin da ya kamata ku yi shine ku guje ma wannan, ku guje ma abin da suka ba da, ok, ku guje dai abin da suka ce kar a yi, sannan kawai dai abu doka a zauna lafiya a taƙaice. Abin da ya sa shine shi WhatsApp, idan kana aiki da GB WhatsApp na ɓarayi ne, su kuma sun hana aiki da shi. Idan suka ga IP address ɗinka kana aiki da GB WhatsApp, to kai tsaye kawai za su yi banning na number wayar ka ne. Amma kuma misali idan kana so ka bi doka ka zauna lafiya, shine ka zo ka nemi normal WhatsApp, shine misali WhatsApp Messenger ko kuma WhatsApp Business. Kar ka je wai Vidmate suna ma talla na wasu WhatsApp kala-kala ka dinga ɗaukowa kana saita a wayarka, zai jawo a kulle ma layi na har abada, ba za ka ci gaba da yin WhatsApp da shi ba. To saboda idan kunne ya ji dai jiki ya tsira. A guji aiki da GB WhatsApp da kuma sauran WhatsApp wanda ba na kamfanin WhatsApp ba. WhatsApp ɗin da ya kamata ku yi aiki da shi shine kamar haka. Idan za ku yi aiki da WhatsApp, shine ku nemi wannan WhatsApp ɗin, gashi kamar yadda kuke gani, wannan WhatsApp Messenger ko kuma wannan WhatsApp Business. Da su dai wannan WhatsApp ɗin da kuke gani, ga su ne waɗannan kamar yadda kuka sani dai, ga su. Wannan WhatsApp ɗin shine normal WhatsApp, asalin WhatsApp. Sannan ga WhatsApp Business ma, shi ma ga WhatsApp Business kamar yadda kuka sani dai. To abin da yake faruwa shine idan kana so ka kare kanka ga barin wancan, shine ka shiga Play Store. Misali idan kana so ka ɗauko wannan WhatsApp ɗin, ka zo Play Store na wayarka gashi, ko kuma ok, ka shiga Play Store dai a taƙaice na wayarka kamar yadda kuke gani gashi, mu za mu shiga. Idan za ka ɗauko wannan WhatsApp ɗin kenan, to abin da za ka yi shine idan ka shiga Play Store ɗinka, bayan ya buɗe ma, kawai za ka zo, abin da za ka yi shine kawai za ka zo inda aka yi alamar searching ɗin nan. Bara ya buɗe, network ne yana fluctuating. Yauwa, za ka zo wajen alamar searching ɗin nan, nan ɗin nan kenan, saman nan za ka zo sai ka taɓa, sai ka rubuta WhatsApp. Sai ka rubuta WhatsApp Messenger, gashi nan, gashi nan a sama har ya fito, kawai sai dai ka taɓa shi. To abin da aka yi, kawai sai ka taɓa. Yawwa, to kana taɓawa kun ga a nan ni da yake ina da shi zai nuna mun update, sannan kuma dama yana buƙatar update. Abin da yake faruwa shine idan ka zo kai zai nuna ma install in baka da shi, to kawai sai ka yi install ɗin, zai sauke a wayarka, kawai sai ka je ka buɗe shi lafiya lau ne. Sannan kuma akai akai ka dinga zuwa kana yin update ɗinsa, shine bare expire ba idan kana update ɗinsa. Kun ga mu kamar yanzu ni na WhatsApp ɗin nan ya fi shekara ina aiki da shi saboda ina yin wannan update ɗin da yake buƙata. Gashi nan kamar yanzu na taɓa update.
Bana da space akan wayana, bare yi ba. Kawai dai a taƙaice za ku yi installing ɗinsa ya haura kan wayar ku, ku je ku dinga aiki da shi. Ko kuma idan kana so ka haɗa WhatsApp guda biyu, again za ka yi ƙara yin searching na WhatsApp Business. Akwai WhatsApp Business. Ok, sai ka rubuta WhatsApp, gashi nan shi ma ya fito, sai ka danna. Gashi nan shi ma dai again yana buƙatar update. To ban da space, kaga update bare ba kenan. To kai zai nuna ma install, shi ma sai ka sauke shi. A taƙaice da ya sauke, ga su nan guda, za ku gan su guda biyu, ga su nan. To kawai sai ku taɓa su. Ok, sai ku shiga ku yi registration idan da WhatsApp biyu kuke son ku yi aiki. In ɗaya ne, sai ku samu wannan WhatsApp Messenger ɗin kawai ku buɗe shi akan wayar, ko kuma wani ya tura muku, ya fi muku sauƙi. Idan kuma ba haka ba, idan kuka je aiki da wancan WhatsApp, ma'ana GB WhatsApp, kamfanin WhatsApp suka ga IP address ɗinku ana aiki da wannan WhatsApp ɗin ne, to kai tsaye za su yi banning na number wayar ku, shikenan ba za ku yi WhatsApp ba, sai dai ku zauna ku yi ta jujjuya waya. Za ku ga ko da a ce kun zo Play Store kun yi searching na GB WhatsApp, to ba zai ba ku ba, ba zai ba ku GB WhatsApp ba. Ko da a ce kun danna, za ku ga sai dai i watso muku wasu dai duk gasu nan kala kala, kuma duk ba wancan. To ɗan uwa, fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Dan Allah abin da ya kamata shine ku yi sharing na wannan bidiyon, ku yi sharing na wannan bidiyon saboda 'yan uwa su amfana, su san menene yake faruwa da WhatsApp ɗinsu, sannan su san yadda su kare kansu daga barin wannan banning da kamfanin WhatsApp suke yi. Yan uwa, fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Dan Allah dai ga waɗanda ba su mana subscribe, su mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, ku zaɓi all, kana kuma ku mana share na wannan bidiyo dai again saboda mutane su amfana.